Hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki, wato darasin mu mai dogon zango. Wannan shine episode 8 kenan, wato halƙa ta 8, wanda karatu ne da ƴan wannan makaranta suke ta bibiyan mu tun daga farko har zuwa yanzu, kuma yana da muhimmanci mutum ya saurari shi wannan karatun kamar yadda nake ta shan faɗa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin abubuwa guda 17 mun faɗi guda 10, za mu tashi kan na 11. Na 11 shine wato abubuwa guda 11, ai abubuwa guda 9 galibi ana fassara su da wa'innan abubuwan. Na farko, al'adhan, kiran sallah. Kiran sallah akan fassara guda biyu dangane da ɗabi'ar mutum. Mutumin kirki mai gaskiya mai ibada, idan ya ce maka yayi mafarki ana kiran sallah, kai masa bishara da aikin hajji. Ƙarshe a shekarar da yayi wannan mafarkin za a yi hajji da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Musamman a ce mafarkin yayi shi a watannin aikin hajji, wato Zulqa'ada, Zulhajj, Zulqa'ada da Zulhajj kenan. Wayannan su ne watannin aikin hajji. Saboda haka idan yayi mafarki yana kiran sallah, to ana gaya mishi zai yi aikin hajji ne. Mutumin banza kuma wanda bai da kirki, bai da amana, ta yiwu ma yana sata, to ana sanar da shi cewa zai yi sata ne da zata asirinsa zai tonu, za a yi masa hukunci. Domin kalmar azan ta kiran sallah an zo da ita a bayanin hajji, kuma an zo da ita a bayanin sata. Da haka sai wani ya ce to ya ake mafarki guda ɗaya kuma wannan ya zo? Ina ga in ba a manta ba Ibnu Sirina ya fassara irin wannan mafarki. Wani ya ce ya gan shi kan Ka'aba tsirara, wani ya ce ya gan shi kan Ka'aba tsirara. Wannan Ibnu Sirina ya faɗi cewan za ka yi aikin hajji. Wani da ya zo ya ce masa kai kuma za ka yi sata a yanke ma hannu, kuma da abin da aka yi kenan. To ana duba mutum ne, meye halayyar mutum, meye ɗabi'arsa, to sai a fassara mishi mafarkin. Shi yasa za ku ga in an kira ni a waya ban cika tsayawa in ma mutum fassara ƙwaya ɗaya ba. Nakan yi maka fassara kaman guda 5, sai ana fassara shi da kaza, ana fassara shi da kaza. Wani da kansa ba sai na ce mai ga nashi ba, da kanshi zai gane ina ne ɓangaren da ya fi dacewa da shi. Za ga da kansa ya ɗau saƙon. Saboda ban cika tambayoyi kai meye, kai waye, kai meye, kaza kaza. Zan gaya ma fassarorin, kai da kanka zaka gane wanne ne fassarar da tafi dacewa da kai. To don haka ina aka samo waƴannan fassarorin? To yana daga cikin mafarki mai mataki guda. Wato mataki na farko shine faɗin Allah wa azzin fin nasi bil hajji. Kaga yayi amfani da kalmar wa azzin, wadda daga nan ake cewa al adhan. Sannan kuma a can cikin a nan suratul hajji kenan. Haka a can cikin suratul yusufa, fa azzana mu'azzinun ayyatuhal iru innakum lasariqun. Mai shela yayi shela, ku jama'a ku ɓarayi ne. Da haka al'adhan ta zo, sata ta biyo bayan ta. Al'adhan kalman ta zo, hajji ya biyo baya. Da haka to galibi abin da ake fassarawa kenan. Na biyu, galibi mace ana fassara ta da duniya ne. Na uku, tsuntsu. Tsuntsu wato akan fassara shi da rai. Tsuntsu akan fassara shi da rai, ruhi kenan na mutum. Na huɗu, wato kwance wato mazagi. Mutum ya kwance maɗaurin wando, ko idan ƙabila ne da suke ɗaura zani, kwance ɗaurin namiji yayi wannan ana, ko mace, wannan ana bishara da yin aure ne. Kwance zani kenan ita na mace, ko shi kuma namiji ya kwance mazagi.
Na biyar, wato farji na mace akan fassara shi da gona. Eh, akan fassara shi da gona. Me yasa? Saboda faɗin Allah, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zakkewa gonakin ku wato a yanayin da kuka so. In dai an nisanci dubura, in dai an nisanci lokacin al'ada. Na shida, wato dandamalin gida shi ma akan fassara shi da mata ne. Ina ganin Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗansa Annabi Ismail lokacin da baya nan, da ya zo ziyaran shi, ya ce da matar shi ki ce in ya zo ya canza dandamalin gidansa. Ya ce to ai ke ce dandamalin gidan, saboda haka zan rabu da ke. To a mafarki ma in ka ga dandamalin gida yana nuna matanka. Na bakwai, wato suƙuɗul adras, wato faɗuwar haƙora, galibi yakan ba da labarin abubuwa masu damuwa, duk da yakan iya zama wato tsawon rai ne. Eh, ma'ana ana gaya ma za ka yi tsawon rai, da wuya a familin ku a samu wanda zai riga ka mutuwa, musamman in suka zube gaba ɗaya. Wanda zai riga ka, wato wanda zai a'a, da wuya a sami wanda zaka mutu ka bari. Ma'ana duka sai ka binne su, zaka fi su tsawon rai. Haka nake nufi, Allah ya sa Hausan ta fito. Sannan na takwas, wato zobe kenan, akan fassara shi da mace shi ma. Sannan abu na tara, akwai wasu abubuwa da ake fassara su da kishiyansu. Dariya akan fassara shi da kuka, walyadhaku qalilan walyabku kathiran. Shi kuma buka ɗin akan fassara shi da wucewar damuwa, shi kuma farin ciki ne. Eh, saboda haka cin nasara a wajen kokawa shi ma yakan zama rashin cin nasara ɗin ne. Eh, saboda haka za mu tsaya a nan, za mu tashi kuma darasinmu na gaba, wato me ake so a mafarki, wane irin mafarki ake so. Insha Allah zai zama halƙan mu ta tara kenan. Ta tara wadda muna ganin za mu yi halƙa 10 ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.